أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewar aure, ta yadda za mu gina family wanda zai zama ya tafi daidai da karantarwan Alƙur'ani, daidai da karantarwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna magana, maudu'in mu shine man yahillu nikahuhunna, su waye ne ya halatta a aure su. A ƙarƙashin wannan maudu'i mun kawo cewa akwai ayoyi guda huɗu wanda suke magana akan mata wanda ya halatta a aura. Mun kawo aya ta farko wanda tana ɗauke da mata kala bakwai wanda ya halatta a aura. Shida kowane ɗan adam ya halatta ya aura, amma ta bakwai ta keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A karatun da ya gabata mun kawo sunfi na farko, wato kashi na farko waɗanda suka halatta a aura su ne ya bismillah rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atita ujurahunna, wato mata wanda ka ba da sadakin su aka kulla aure, Allah ya halatta maka su. To kashi na biyu su ne da Allah ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Kashi na biyu su ne sunfi na biyu, wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaik, da abin da damanka ta mallaka, wato na bayi wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya baka, bayi da Allah ta'ala ya baka kuyangu, ya halatta, Allah ya halatta maka su. Wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaik, ai man yamlikuhu min al-ima, su ne ai waɗanda manzon Allah ya mallake su na daga bayi, arraji'atu ilai, wanda suke komawa zuwa ga manzon Allah din. Ta yaya suke komawa zuwa ga manzon Allah? Min al-ghanaimi wal Anfal, wanda aka samu su ta hanyar ganima a yaƙi da kuma Anfal, yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Wannan dukiya ta Anfal wanda Allah ta'ala ya kibance ta ne ga manzon Allah, ya ce da Allah ce da manzon Allah. To ma bayi waɗanda aka samu su ta waɗannan hanyoyi din, Allah subhanahu wata'ala ya mene? Ya halatta maka su ya manzon Allah. Yawwa. Dan haka kaga kenan ya ce wa ma malakat yaminuka, Allah ya taqyidin abin da hannunka ya mallaka, wato abin da Allah ya baka, mimma afa Allahu alayka, na abin da Allah ta'ala ya baka. Dan haka Allah ya halatta maka su. To a zamanin kafin yanzu da babu bayi, kaga a zamanin maza Allah ai ba iya manzon Allah yake riƙe bayi ba, ana samun su ma mutane kaga suna da bayi, su siyo bayi ko kuma a samo ganima na bayi a raba. Dan haka kaga duk a lokacin Allah ya halatta ma duk wanda yake da baiwa, ya halatta mishi wannan baiwa din, ko ba haka ba? Amma yanzu dai wannan shi ba mu da shi, tunda yanzu babu maganar bayi kamar yadda muka yi a karatu a baya. Ina fata an gane. To wayannan su ne sunfi na biyu, wato kashi na biyu wayanda suka halatta mutum ya aura. Insha Allah haka zama na gaba za mu daura daga kashi na uku. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.